Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin muke kashi na 30. Sadauki murmushi ya ce, "Maji, na je na tsaya na taho miki da budurwa na ta gaida ki, sai na samu kuma bata shirya ba." Murmushi na ji uwar ta tana cewa, "Kai ka ma isa ga da aka wa mata tun kana ƙarami, ka san dai Alhaji ba zai canza maganar shi ba ko?" Sai ce, "Wa yake nufi ne, Maji? Rahman Baba Sani ko kuma wawai?" Ta ce, "Ita mana, ba ita ce matarka ba da iyayenku suka yi maka, ko ka canza wata ne?" Ya ce, "Maji, ni me zan yi da Rahama yanzu? Ga mata na yan gayu ko ina suna kamin hari, sai wacce na zaɓa." Dariya uwar ta ce, "A dai sanni kada ruwan ido ya ma mutum yawa, amma dai ka san zancen Rahama ba tashi ba har yanzu ko? Wai Maji, da gaske kuke zancen Rahaman nan har yanzu ba a daina sa ba, bayan kowane shekara sai na haɗa toshin sallah an kai mata? Kwanaki ma na ji Alhaji na zancen ya kamata wai ku yi aure ku uku, bare ma kai da kuɗi yake shigo yanzu koyaushe." Ya ce, "Ni gaskiya da za a bani zaɓi, gaskiya Rahama ba ta yi min ba, ta min lokal da yawa gaskiya." Murmushi uwar ta ce, "Kai har kana da zaɓi bayan ka ɓata tsallenka da rawa? Kuma Rahama yar uwarka ce ta jini, za ta zauna da kai ta yi haƙuri da kai, ba za a ji kanku ba, bare samu wani taɓaraka ta ɓullo. Baran da kake son ɗaukowa ka san ya za ta kasance?" Ta ce, "Ko kuma wace ce Rahama a cikin uwansu? Oho, ko ma wace ce, idan lokaci ya yi ai maganta." Ban ji ya ƙara magana ba, sai ma motsin da ya ji na ya sa shi tana cewa ina ɗakin lokacin ne ya kai kallon shi gare ni. Ni kan na kau da kaina gefe ina cewa, "Kai dai ka sani." Na ƙara haɗa kaina da bango ina mai lumshe idanuwa na, ni a dole ga mai jin barci. A ran shi ce, "Munafuka kawai, kawai bata ji me ake faɗi ba, wai tana gyangyaɗi." Ido na Arfa, amma tunanin wace ce Rahama ya hana ni sukuni, wanda ban san dalilin yin hakan ba gare ni. Sai ina barcin ƙarya har na gaskiya ya zo ya kama ni, ban farka ba sai kusan ƙarfe 1 da wani abin na rana. Duk da hayaniyar masu shigowa gaida mama a lokacin, ni kan sai faman barci nake hankali kwance. Da na farka sai na ga baba zaune a ɗaki yana ba mama abinci da hannun shi. Na so na suna yana fita, amma sai hakan bai yi ba don suna jin motsi na babu ya juyo yana cewa, "A'a Fatima, kin tashi? Sannu kin ji? Je ki wanke fuska ki zo ki karya, kin ji? Sannu da ƙoƙari. Jiya mamanki ta ce ta hana ki barci ko?" Na murmushi na ce, "Baba, ina kwana, ya gajiyan tafiya?" Ya ce, "Fatima, ai ke ce da gajiya, ke ce mai jinya." Ban ɗakin da ke ɗakin na shiga na wanke fuska na tare da ɗauro alwala don lokacin sallah ya kusa. Ina fitowa baba ya ce, "Oya, maza zo ki ɗebi abinci ki zauna ki ci, dan mamanki ta ce baki son cin abinci. In ban da abinki Fatima, ana jinya ba cin abinci ne? Ai sai ciwo ya kama ki ma." Na daure na ɗan ɗiba kaɗan a plate. Baba ya ce, "Wannan abin fa kamar za a ba yaro ɗan goye. Kin daga ko ita mai jinyan ta ci abinci yau sosai. Alamar sauƙi ya samu kenan, don haka ki ƙara ki cike ma kada ciwo ya kama ki. Da ciwo ya kama yar amana." Sallama aka ɗakin, gwaggon ce ta shigo tare da Sadauki da ya ɗauko ta daga gidan don bata san gurin ba. Dan suka fara gaisa da Alhaji, tana tambayar shi mai jikin da kuma yadda ta ƙara ji. Baba ya ce, "Hajiya masa yarki zamanta a gurin mu yayi amfani." Ne ya shiga yaba ƙoƙarin da nake masa a gida. Gwaggo ta ce, "Ai Bintu yarinya ce mai hankali, sai dai kuma ga ta abin tausayi don rashin jin daɗin rayuwarta da ta tashi a ciki." Sadauki ya shigo ɗakin rungume da wasu kayan buƙatu da ya sayo, amma gwaggo sai faman ba su Abba labarin rayuwana da na wahalar da na sha a gurin uwar riƙo na, har ya kai babana da kanshi ya ce a zo da ni birni wurin ta ko zan samu sassaucin rayuwa. Mamakin gwaggona da ke ta zuba yake yi. Ta zage sai faman yabon wannan yar nata mara kunya take haka a gaban mutane. Nan da yake tambayar Majiya jikin nata, shine ya katse gwaggon yake cewa, "Ko likitan ya shigo da rana duba ni? Idan bai zo ba sai ya shiga gurinsa." Mama ta ce, "Ai shigowar shi biyu yau yana tambayan ka, na ce ka tafi gida." Ya miƙe yana faɗin, "Bar na duba ko yana ofis ɗin shi," inda ya miƙe zuwa wurin likita. Ya samu likita a ofis ɗin shi, bayan sun gaisa yake faɗa mishi abin da mace ta samu, yadda mace ta samu sauƙi fiye da yadda suke tsammani. Ya ce, "Kuma gaskiya wannan yarinya tana ƙoƙari sosai wallahi." Ya ce a ran shi, "Kai me yasa wannan mai yarinya kowa dai yabanta yake ne haka, yar ƙauye kawai?" Ya da ji daɗi yadda likita ta bashi bayanin kan mahaifiyar shi, don ko ba komai yanzu hankalin shi ya ɗan kwanta ai. Ya koma ɗakin, har yanzu baba yana ciki suna hira da gwaggo, sai Maji da kan ɗan jefa musu baki jefi jefi. Bai so haka ba, dan hutu aka ce mace ta samu, ba yawan surutu ba, gashi gwaggo tana sa ta magana kuma. Ga mamaki sai ya ga Majima ta ƙara sakewa sosai akan baya. Da yini da suka yi da gwaggo suna ta surutu, bata yawan kwance da take yi ba rana. Da ya dawo da yamma, gwaggo take cewa ita a nan za ta zauna da Maji, sai dai ni na koma gida. Ya san idan na koma akwai matsala, dan gwaggo jikinta yayi nauyi, ba za ta iya abin da nake yi ba kamar ni ba. Ya ce, "Ai ba matsala, ku bar ta nan ɗin, dan ko da ana son yin wani abu sai ta taimaka muku." Haka muka zauna tun ranar da gwaggona da ke ranar tare da gwaggona da ke kawarwa da Maji damuwanta. Sai dai Maji ta samu lafiya sosai yanzu, har ita da kanta take buƙatar sallama, amma Sadauki ya haɗa baki da likita a bar ta zuwa lokacin da suka ce suna son su sallame ta.
Bayan na wanke yan kayan da muke amfani da su a asibitin ne, sai na fito waje na zauna don na sha iska, don zama ciki ya ishe ni. A nan inda nake zaune ya same ni yake tambaya na barci suke yi ni har na samu na fito. Na ce mishi eh, shi yasa na fito don kada na tayar da su. Na yi mamakin da na ga ya sa hankici daga gefe na ya zauna, wayar shi ta fara ruri ya ɗauka. Magana suke da wani akan za su fita ƙasan waje wasa, amma ya ce ba zai samu zuwa ba don yana jinyar mahaifiyar shi a asibiti. Mutumin yake cewa mashi da ya daure sun fita don akwai kuɗi da yawa a wannan wasan da za su fita. Ya ce eh, gaskiya mama na ta ji sauƙi, zan iya fita wani wasa. Sai ya kashe wayan nashi kawai, bai jira wai mai mutumin zai faɗi ba. Yana kashe wayan ya furzar da iska daga bakin shi tare da dukar da kanshi saman cinyar kafar shi kamar wanda damuwa ta dama. Tausayi ba lokaci guda, sai dai shi ba abin tausayi ba ne ba, don duk wani halin da mama take ciki shine sanadin hakan ai. Ban sanya aka yi ba sai ji ne ina cewa, "Yaya Sadauki, dole ka yi haƙuri da abin da zan faɗa maka. Ba wai na faɗa ba ne, ba wai na kai na faɗa ba ne, amma dole ta sa zan faɗa maka ko da ba za ka yi amfani da shi ba." Kanshi ya ɗago yana kallo na cikin mamaki tare da ƙura min ido, ni kuma ban ji tsoron shi ba, na ci gaba da cewa ba tare da fargaba ba. Na ce, "Wai ba ka tausayin kanka da na mahaifiyarka ne?" Na ce, "Yaya wannan ciwon fa ban faɗa wa kowa ba ne, kai ne sila hakan ga mama, sanadin irin rayuwar da kake yi sa mama cikin wannan halin. Idan dare yayi mama bata barci, koyaushe tana kai kukanta ga Allah akan al'amuranka." Amma kuma sai na shiru na kasa ƙarasa abin da zan faɗi din. Yace, "Amma kuma me fa?" Na ce a hankali, "Yaya, sai na kamar baka ma sani ba. Kai dan kullum ba batun daina kake ba, sai ƙara nausa da kake, nausa kanka da kake a cikin wannan harkar ta shaye-shaye." Kishiyoyinta suna faɗa mata maganganu wanda ake saka zuciyarta ta fara faɗa cikin halaka. Shiru ne kamar yadda shi ma ya shiru. Na ce, "Yau abin bakin ciki ne a ce duk yawan gidan nan kai ne kawai nata, kuma kai ne mai jawo masu magana. Kowa fa yana da nashi illar, amma sun ɓoye nasu, sai kai da ke yi a fili ake ganin naka. Don Allah yaya, idan ma sha za ka yi, ka tafi can nesa da inda ba wanda ya sani ka yi abinka, amma da za ka bari gaba ki ɗaya shine alheri a gare ka da ma kowa da kowa naka, dan nan gaba ba haka za ka zauna ba. Kai ma iyali za ka tara. Yau idan yaranka suka taso suka ganka a cikin wannan halin, ashe ba ka ganin tarihi zai iya maimaita kanshi gaba? Za a yi masu gori, za a yi wa matarka gori, za a yi wa yan uwanka gori haka. Shi wannan abun an san jarabta ne daga Allah, amma kuma sai bawa ya ƙoƙarin nisanta kanshi daga gare shi don gudun zama mujiya a cikin al'umma. Baiwa arziki yaya duk Allah ya maka, kamar ka mayar da kanka abin alfahari yadda kowace uwa, ka mayar da kanka abin alfahari yadda kowace uwa ta ji daɗin yin alfahari da zuri'anta." Na ce amma ya ce, "Ke dakata, haka ya ishe ni, ya ishe ni kuma. Na gode da kika kalli ido na kika faɗa min gaskiya abin da babu mahalukin da ya taɓa taro na ya faɗa min irin haka. Na saki ƙoƙari da kika kalli ido na yau kika faɗa min damuwarki a kaina, wanda ƴan uwana, dangi na, abokaina babu wanda zai iya faɗa min shi. Ko ke na san sai da kika shirya faɗa min, don na san dan na ga sai da babu kowa a tare da mu kika min wannan magana. Ko haka na gode, insha Allah ni ma ina ƙoƙarin ganin na daina din." Dan bayanin da likita ya mini a office ɗin shi, na san cewa zancen da Umma ta wa Majine last week ya shafe ta har ya sanya ta a cikin wannan matsalar. Da sauri na ce, "Ashe kai ma ka sani yaya?" Miƙewa yana kakkaɓe wandon shi ya ce, "Tunda ni ba mutum ba ne, ya zai na sani?" Yasa kai wuce bar ni zaune a gurin. Take na ji kamar an cire min wani dutse a zuciya na. Na ce a raina, ko ba komai dai na samu ya saurare ni, dole ne kuma daga cikin zance na ya amfani da wani ya mishi tasiri a ran shi. Ina gurin a zaune ya fito, hakan ya sa ni sanin har lokacin barci suke ba su tashi ba. Yana isuwa inda nake yake cewa, "Ni zan tafi, idan sun farka ki faɗa musu cewa na zo, sai na dawo anjima." Ya tafi abin shi, na bayan shi da kallo, ga mutum har mutum amma kuma babu shaidan alheri tare da shi. Wannan kenan. To an sallama mu daga asibiti bayan gwaje-gwaje da aka yi kan mama, an tabbatar da ta samu lafiya yanzu sosai. Sai likita ya ƙara jaddada muna cewa a guji bata mata rayuwa. Wannan kalamin na likita a gaban kowa aka yi shi. Duk yaran mama suna kusa, haka yaya Sadauki ya ji abin da aka faɗa. To kasancewar motar tashi ba ta ɗauke mun ba dukan ba, don haka ni da Maryam muka hau NAPEP zuwa gida da sauran kayan mu. A ƙofar gida muna sauka na hango ya Imran da wata yarinya a makwabtan mu ya riƙe mata hannu yana wasa da ita. Kawai da kaina ne tamkar ban gan shi ba, amma da yake bai da zuciya muna kawo kusa sai cewa a adan gari kun dawo? Yayan mu ne kuma adan garin yau, in ji Maryam. Yayi dariya ce, "In banda abinki Maryam, ai yan mata adan gari ne ko? Wani yarinyar da Maji zata bani ita, ai da na more wallahi." Ta juya tana wa Bintu kallo, ya ce, "Ita fa ai babban ado ne, babban adon gari ce wannan, tun dai in ta samu wuri za ki ga ta baje. Da zarar kwana 2 lokacin canji ya fara ɗaukan ta." Na ce, "Ba adon gari ba, adon dawa mara mutunci kawai." Maryam ce ta ce, "Ke Bintu, yayin da kike zagi a gabana yanzu za mu faɗa kuwa." Ban tsaya ba sa amsa ba, na kwashi kayana zuwa cikin gida. Ban san yana tsaya jikin motar shi ba sai da na zo shigewa na gan shi a tsaye ya sha baƙin glass a idanun shi. Ni dai na shige ya bi ni da harara kawai. Tun kan na shigo nake jin hayaniyar yan gida.
Ga kiɗa na tashi ɗakin Umma. Haka yasa na sanin Nafisa tana gida a lokacin, dan ita tana idan tana nan zaka ji sauti yana tashi a ɗakin. Na samu su mama da goggo na zaune a falo, dan na zube kayan suna min kun iso, na ce eh. Na zauna ina cewa wai Allah mun gode maka. Jiki da Allah dan tafiyan ne kike wa wai, in ji Amira. Kafin ne magana cikin murya mara lafiya mama ta ce tunda baki san kwadarayan da take a kaina ba zaki faɗa haka mana. Amira ta ce cikin maƙe murya, Maji tare fa muke kwana da Bintu ɗin, dan dai na daina kwana kwana biyu ne shi ya sanya. Ku dai ku sani a cewar uwar mutum na asibiti, amma ku har ku ji wani daɗin kwana a gida. Ashe ba dan Allah ya kawo min wannan yarinyar ba sai na ƙarata a can ni kaɗai kenan. Gogona ta ce a'a ba dai Hajiya, ai ba za su yi haka ba, dan dai sun ga ita ɗin tana musu kara ne kada su raina mata shi ya sanya. Mai masa bar yaran nan, ban san irin su ba, ko dan sun ga su kaɗai ne garin shi sa suke ma wannan halin ban sani ba. Amira ta tashi ta shige ɗaki ta fushi da maganar mama. Ni ce ma na tashi na bayan ta har zan shiga gona ke cewa dawo mana ki kwashe kayan zuwa ciki kada a bar su nan watse. Mace ta ce ai kin ga abin da nake faɗi. Wa ya fara dawowa cikin su ba ita ba, amma bata zancen a kwashe kayan ba. Suna ganin abin da sauran yaran gidan ke yi sun zaci alheri ne, ba su san cewa su ma gidan wani za su ba. Idan ka je gidan mutane ka ce kai baka iya motsa jikinka ba, kai komai sai dai a maka aiko, akwai aiki babba wallahi. Sannan za a koya musu tunda ba su saba da hakan ba tun farko, amma ai za su iya insha Allah. Allah dai ya kyauta mai masa, yaran nan halin sai su wallahi ba su san ciwon kansu ba. Kuma yar yadda ake min a gida su baya damun su. Da wasu ne ai ba sai an faɗa musu ba abin da za su yi ma da wanda ya dace da wanda bai dace ba, duk sun sani. Ki haƙuri Hajiya, kowa da irin halin shi, amma bari za su yi idan ana lura da su. Na samu Amira ɗaki tana waya, na shigo ɗakin ta biyun da kallo. Ta ce yanzu da ƙoƙarin da nake yi wai Maji ba ta gani. Na ce anti uwa wace duk abin da suka faɗa muna gyara ne a gare mu. Mu gode wa Allah ma da ya bar mu da su raye. Wanda bai da uwa fa a duniya bai kuma da wanda zai kwaɓa masa, to shi kuma fa for God's sake me ne ban yi a gidan nan ne ba wai, amma kullum mace cewa take ban yi daidai ba. Faɗan iyaye fa taki ne gare mu. Anti tunda ta ce haka yanzu ta dawo gida sai ki matsa ki kula da ita yanda za ta ji daɗin ki ko. Kallon ta kamar za ta yi magana sai kuma ta yi shiru kawai. Ni kan na koma ɗakin na shiga wanka don duk warin asibiti nake ji ina yi a jikina. Bayan na fito ne na tara duk kayan da muka yi amfani da shi a asibiti na wanke su tas. Sannan na dawo falo na zauna sai na ga Amira ta fito. Ta je gurin mama ta ce a kawo maki abinci ki ɗan ci ko kaɗan ne mace don rana yayi lokacin shan maganin ki ma kin ga ya kusa. Uwar ta ji daɗin haka sosai don ta kasa ɓoye farin cikin ta ma ta ce to a kawo min Amira. Ta haɗo ta kawo mata har gabanta tare da ruwa da magani ga baki ɗaya. Mace ce ta ce mata nagode Allah ya muku albarka. Da haka kuke mu wa zai je mu da ku? Gogona ta ce au gashi dai uwa ta gyara yanzu ai shi ya sa faɗan yake da daɗi ga yaro don ya gyara kurakuransa. Ta juya inda nake tana cewa ke kuma Bintu wallahi ki bar yi wa Maji komi daga yau ki bar ni ni zan yi mata. Maryam ta ce wallahi sai dai a raba amma ban yarda ni ma ina son albarkan ai. Nan dai aka wasance zance ana dariya ta jiyo tana ɗaga min gira alaman godiya. Ni ma hannu ɗaga mata alaman komi ya riga da ya wuce. Wannan kenan. To Kabir ya zo duba jikin Maji da ya shigo ƙauyen su kamar yadda ya saba duk ƙarshen wata da yake zuwa. Kabir ya iso gidan namu amma bai shiga ciki ba. Ya tsaya daga ƙofar gidan inda ya zauna cikin motar shi. Yana sanye da ƙananan kaya amma ɗinkin shadda ce aka mishi ƙaramin ɗinki da shi, sai ƙamshin turare yake yi a jikin shi. Ya matuƙar kyawu da shi sai annuri yake. Waya ya buga min cewa gashi ya iso a ƙofar gidan da na mishi kwatance. Na fito a cikin hijab ɗina duk da na sha kwalliya daga ciki amma na rufe jikina da hijab. Waya yake amma hankalin shi yana a kaina yana kallon yadda nake takuna ina ɗan waige dan ban shaida motar tashi da ya zo da ita ba. Sai da ya min hon na gane cewa shine a can gefe ɗaya zaune cikin motar shi. Ina so wanda yake ya kashe wayan shi yana min wani irin kallo can ƙasan idon shi. Na ɗan duka kaɗan ina cewa barka da isowa, ya hanya, ya mutanen gida suke? Yace duk suna lafiya suna gaida ki, amma uwar gida ta ce tana fushi da ki wai baki taɓa kiranta kun gaisa ba. Ne murmushi game da cewa ka rufa min asiri don Allah. Yaya ina ni ina kiranta ta ce ban da kunya. Yace ako gara ki daina jin komai dan Haulatu ta ce bata ɗauke ki da a kishi a matsayin kishiya ba, yar uwa ta ɗauke ki wanda kuka fito shiya ɗaya da ita haka ta ɗauke ki. Ne murmushi kawai tare da cewa Allah sarki aiko na gode Allah ba mu haƙurin zama da junanmu. Ya amsa cikin jin daɗi da faɗin amin my love. Har kin sa na ji wani sanyi a raina da na ga wannan gidan da ke har na fara fargaban kada wani ya ƙwace min ke a nan. Na ce haba yaya nan ai kyawu alƙawari cika ba zan yi ba. Kyawu alƙawari cikawa ai da ba zan yi ba tun farko ai da ba za ka ga ma fuska ba har mu kai ga haka da kai ba. Na ce na ku gode da wannan karramawa da aka min yanzu hankali na ya kwanta sosai da na ji kalamin ki.
Nan suka ɗan ɗauki lokaci muna hira da shi, sai dai dariya yake bani na yadda za mu zauna gidan shi. Tun daga nesa na hango motar shi tafi da ƙarfi ya zo ya faka a ɗan nesa da mu kaɗan. Tun karyo kwanan shi ya hango su, mamaki yake irin yadda ya hango tana dariya abinta. Bai taɓa ganin tana dariya ba a rayuwarta. Kallon wanda suke tare da shi yake inda ya ga ai yaro ne ma, ba yaro ba ne ba, ya ma girma, duk ya girma yan gidansu kuma balle shi ma. Amma shine wanda yarinya ta tsaya haka har take wasan baki a gaban shi. Ko ma me wannan zai iya faɗa, ko me zai iya faɗa budurwa ma har ta ji wani daɗi haka? Ko dai dama da wannan tsohon take waya tana wani kashe murya a gaban mutane ba kunya saboda tsamararren mutumin nan. Wani irin haushi da takaicin yarinyar ne da bai taɓa jin irin shi bai ji ya kama shi. Ya fito daga motar shi lokacin Kabir ke tambaya na waye shi, na ce mashi yayana ne a nan gidan. Don haka ya fito suka gaisa sama sama da shi kamar mai sauri ya shige abin shi tare da gaura murfin motar shi. Kabir ya jo inda nake ce to iko Allah, na ce rabu da shi haka yake, a watsune yake dama shi bai da mutunci. Ɗakin shi nufa yana jin wani irin gumin ɓacin rai yana feso mashi. Ya buɗe ɗakin shi ya shige haka nan. Mun ɗan ƙara ɗaukar lokaci ya min sallama tare da miƙa min saƙon shi gurin mamana da ba ta da lafiya. Da yake ce min shi abin da ya kawo ya ji kunya wallahi, don wannan gidan ma abin da ya kawo yayi kaɗan wallahi. Cikin mamaki na ce haba ai ba komai, wa ke raina alheri ai sai mara godiya da Allah kawai. Nan na samu yara suka shiga da shi, na ce su kai ɗakin maman UF don sun fi gane mu haka ɗin. Muka sallama ya tafi, sai ban ji daɗin hakan ba don ban so muka rabu da shi ba. Dan ji daɗin kasancewar da muka da shi na ɗan lokaci a tare. An na shigo gida yana tsaye a ƙofar shi kamar mai waya, take ya ji zuciyar shi na azazzala shi kar ya shaƙe ni a lokacin. Can kuma ya tsake shi, ina ma ruwa da yar iska, ko me za ta yi ma ta je ta yi mana, me ya haɗi na da ita ma da har na damu kaina. Sai zuwa wani ɗan lokaci ya shigo gidan inda ya samu kayan da Kabir ya kawo mana a falon mama. Ya shigo wani iri da shi, idan shi akan kayan, duk da kayan ba laifi amma sai ya ga duk komatsan banza ne kawai. Ya samu guri ya zauna yana faɗin wannan kayan kuma fa haka. Amira ta ce sarkin ka ne ya zo yaya, mai neman Bintu shi ya zo ya kawo wa Maji na dubiya ne, Allah ya sawaka. An ce mai mu ba mu iya saya ba ne ba, sai ya kwaso mana ya kawo wannan tarkacen haka ba kyawun gani. Ko an faɗa mai mu makwaɗaita ne. Kai dole ya isa kawai da irin sarki ne kuma maimakon ka sa albarka sai kuma ka fara faɗin maganan banza kawai. Dole kwashe min su zuwa cikin ɗaki, kin ji ko Maryam? Maryam ta miƙe tana faɗin ai yaya an fara kawo maku tarkace kenan, tunda dai Maji ta fara tara zuƙa zuƙa ƴan mata har haka uku a ɗakin ta. Amira ta ce wannan kan nima nawa yana tafe. Sai aka saka dariya kawai ga baki ɗaya. Maji ta ce Allah ya kawo shi lafiya mu gani. Ni dai na ga guda ɗaya saura naku kuma. Wallahi Maji kina ɓata yaran nan haka fa. Na hango wani yarinya a waje da wani tsoho tana wani washe baki kamar ta ga wani saurayin ƙwarai a gabanta. Daga inda nake ciki ciki na ce kai kaga tsoho, kai kaga tsoho, ni kam bai min tsufa ba wallahi, ai aure ba inda bai kai mace. Mace ta ce wallahi ke dai ta ayan an kwana biyu zan faɗa wa babanku don ya sani kada ya ga kina tsaya da shi a ƙofar gida ya zama nan abin matsala. Shiga sala ya ce me kika ce ban ji ba, faɗi mana na ji. Ya fito ya firfito da idanuwansa waje. Mace ta ce kai ban fa son hauka, ko kuma kayo shaye-shaye naka ne zaka zo ka sake mana haukanka a nan. Miƙewa ta da kuta ya ce wallahi Maji duk ke sa yarinyar nan tana raina mutane, ba ta jin tsoron kowa a gidan nan. Na sa ubana sai kai mun faɗa, ko ba zo neman su ba kai za a bar wasu kai ta kallon su ko yaya. Ya fita yana faɗa da majin abin da yake faɗi. Ba kwashe dariya kawai Amira na cewa ni wallahi yayi mamaki yake bani ma Allah, kamar Bintu za a ce wai bata isa aje saurayi ba yanzu. Sai yaushe ko ni Allah ya ba mai so yanzu ai tafiya ma zan yi. Allah dai ya kawo kowa na alheri, ke kuma Fatima sai a ta haƙuri kuma a kama kai don mazan yanzu sai a hankali. Wannan kenan. Muna zaune da yamma ranar muka ji sallama wasu mata sai da suka fara shiga gurin su Umma. An ɗauki lokaci sai ga su sun shigo wurin Maji sun zo gaida ita. Nan da suka fara gaisa suna mata yaya jiki. Sai mai ɗan shekaru a cikin su ke cewa wala lokacin da ya kwanta asibiti Alhaji baya gari sai jiya ya dawo. Shine muka ce za mu zo nan gida mu gaida ke. Ya kika ƙara ji kuma da ƙarfin jikin naki? Mace ce alhamdulillah na samu sauƙi kenan. Sai matar ta ce ai halin ɗan yau in aka ce zaka sa shi a ranka sai ka mutu gaban za su wasu damu ba. To an yi wani bincike ne kuma Hajiya Saude? Mace ta tambaye ta ta ce ba an ce zancen yaron nan kika saka a ranki ba har kai ki ga sabon kamuwa da ciwon zuciya ba? Inna lillahi, haka kuma ko ji? To Allah ya sauka, ni dai na san zazzaɓi ne kawai mai ƙarfi. Sai suka kama kallon junan cikin mamaki sai ga Hajiya Kubra ta shigo ɗakin tana cewa a Hajiya Saude yanzu na fito wanka yara ke ce mun kun shigo ai. Kun zo gaida Hajiya ne? Ga ta nan ta sha allurai ta farfaɗo, kin san malaria yanzu ba jin magani kaɗan take yi ba. Sai da ya kai ta ga kwanciya wallahi, kin san bana an yi sauro da yawa.
Ita kuma sai ta ce ba ta shiga net, ba ta son kuma hayaƙin coil. To anan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.